أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إن الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أفتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بكتاب قلبي وأعدلي به لساني واشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي من تؤمن بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسير بطاعتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل على من تشفع إليه الزبي بأفصح الكلام. Ya Allah kai salati ka annabin nan wanda barewa ta nemi ceton shi. Sadaka bi afsahil kalami, da mafi kyawun fasahar zance. Annabi sallallahu alaihi wasallam barewa ce zama wani maharbi ya kamo ta, ta fito ta yi kiwo ta dan samu abinci ta koma wajen yanta ta ba su nono. To ya zama shi mafaraucin ne ya gata sai ya kama ta, sai ta faɗa turku. Da ya kama ta sai ya ɗaure ta. Da ya ɗaure ta sai ba mafaraucin dama an ce ya wajen kwana 2 ne yana wahala. Saboda tun da ya samu ita sai dan huta. To yana huta shine sai ga sunna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya zo wuciya. Sai bare wannan ta buɗe baki ta yi mai sallama ta ce ya Rasulullah, ina neman ma'ana ina neman ka cece ni. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi wannan maharabi ma wannan mafarauci ya ji tana kuka, ya ga mutane sun wuce bai sa mata kica ba. Sai Annabi ya zo sai ce ya kai wannan barewan ta ce min kai ka kamo ta ne, ma'ana saboda ita ta fito tana jin yunwa ne domin ta samu abinci ta je ta ba 'ya'yanta ma'ana nono su sha, ta kama da. Amma abin ta cewa ta ce a yi alkawari cewa kamar za ta sha da 'ya'yanta idan ta gama kuma ta dawo, saboda ta ɗau alkawari. To sai shi wannan ya ce shi bai ji abin da aka cewa ba. To shine sai zan sai Allah ta'ala ya buɗe ma'ana bakinta ta yi magana, shi ma wannan maharbi ya ji sanadiyar musulunta sa kenan. To sai zama sai annabi ya ce to tunda alƙawari a bata, shine ya kwance ta, ce ka kwance ta, kwance ta, ta je ta shayar. Da ta je ta shayar lokacin kuma ta dawo, da ta dawo shi da wannan shi kuma abin ya bugi zuciyarsa, sai ce shi ma ya musulunta saboda barewa ta yi magana a gaban annabi, saboda haka kuma ya yanta ita ta je ba zai ya fasa abin ɗinta. To saboda haka shine ce Allah kai salati ga wanda barewa ta nemo ma'ana taimakon annabi sallallahu alaihi wasallam. Baya da za a yi a ce kowa dukkaninmu muna neman taimakon sai na Rasulullahi, tun daga dabba tana neman taimakon sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala man kalamahu dabu fi majalisi ma sahabil alam. Allah kai salati a bisa annabin nan wanda damo yi magana da shi a mazauninsa da sahabban nan nasa ma'abuta girma. Ma'ana shi wannan damo shi ma wani mafarauci ne ya kamo shi, da ya kamo shi sai ya biyo cikin gari, sai ga ana taro, sai ji ana cewa wancan wanda aka taro a wajensa ba na ko an ce shine Allah ya ko. To shine shi kuma sai ya taba je izgili. Da ya je sai ce eh to tunda ana kira ne sai zai imani, amma sai in an tabbatar wannan damin da yanka sai in sai na Rasulullahi ma'ana zai zama misali ya tada shi. To shine wasu kuma sun ce a ya taho da daman ne a hannunsa amma ba ya kake ba ne. To shi da sai Annabi sallallahu alaihi wasallam shine sai ya ce masa ya dabu ya damo waye aiko ni? Sai damo ya ce kai annabin Allah ne, Allah ta'ala ne ya aiko, ya buɗe baki magana. Sannan ko damo ya ba da gaskiya ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kowa ya ji ya tabbatar mana da annabta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma wannan mafaraucin a take nan ma'ana ya musulunta, sauran mutanen da musulunta masu kai musulunta saboda ganin wannan mu'jiza ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala man shaka ilaihi al-ba'ir. Allah kai salati Allah ga annabin nan wanda raƙumi ya kai kuka wajensa. Shi ma wani raƙumi ne na wani uban gidan shi. To sai zama Ruwaya ta farko cewa shi wannan raƙumin ubangidan shi na talabta mai kaya, ya dinga wahalar shi, amma baya ba shi abinci da ke kusa da shi. A je a nemi kuɗi da shi, amma a zo ɗan abinci da sai ma ka sai mishi. To sai ka ɗau lokaci ana mai wannan azaba sai gaji. Sannan kuma shine kai ma'ana ƙara wajen Annabi, sai ya kwanci ya taɓa gidan sai na Rasulullahi je ka ƙara. Wasu ba sun ce a Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya biyo ta unguwar, shine ya kwanci ya fito ya ki ƙara wajen sai na Rasulullahi, shi ma nan ya buɗe magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin wannan ba an mamaki ba ne, Annabi ya fi kowa a cikin halitta. Domin Annabi Sulaiman ma yana cewa walimna man dika ɗairi, an sanar da jin magana tsuntsu. Annabi sallallahu alaihi yana magana da tsuntsu, yana magana da alhuda-huda. Saboda haka duk tsuntsayen duniya Annabi sallallahu alaihi yana magana da su. Saboda zaka alhuda-huda ma lokacin Annabi Sulaiman ya magana shi ya aike shi, ya zo ya ce masa waji'itaka min saba'in binaban yaqin, na zo daga binnin saba'i da labari na gaskiya ba ƙarya a ciki. Daga sha ya ce masa izhab bi kitabi, ka da wannan wasiƙa ta. To saboda haka yayi magana da tsuntsaye, sai ya ce ma ai dukkan tsuntsaye yana magana da su. Sannan ko Annabi Sulaiman yana magana ma da aljanu, ko Allah ya hore masa washiyadina kulla bana'in wa gawas, Allah ya hore masa shaydanan aljanu, ma'ana bana'in injiniyoyi ma'abuta gine-gine, wa gawas da wanda suke nutsu a ruwa su ɗebo lu'ulu zinare a yi masa gida. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam magana da wannan ma'ana raƙumi da ya magana da shi. Wasu kuma sun ce a wata ruwaya cewa ya yi magana da shi ne ba dan komai ba, saboda ya ce wannan ubangidan sa ya musulunta amma baya sallah akan lokaci. To Allahu a'lam. Allahumma salli ala man tafajjara min baina asabi'il ma'un namir. Ya Allah kai salati a bisa annabin nan shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa da man tafajjara min baina asabi'il ma'un namir, wanda tsakakkarin yan yatsun sai na Rasulullahi ruwa na bubbugowa. Kai salati ga annabi wanda ruwa ke bubbugowa a cikin yan yatsunsa. Ma'un namir ruwa ne na daɗi, ruwa ne mai sanyi wanda in mutum ya sha sanyinsa zai ji daɗi. Sannan ko ruwa ne na mu'jiza. Shi ko Annabi Musa alaihi salam, Allah ba labarin cikin Qur'ani da Allah cewa wa istasqa Musa liqaumihi fa qulna bi asaka al-hajar fanfajara min husnata asharata aina qad alima kullu unasin masharabahum kullu washar min rizqillah. To shi da ya zama Allah ya tuno ya Rasulullahi istasqa Musa, lokacin da Annabi Musa ne zai shayar da jama'arsa, fa qul ya maka ci irbi asaka al-hajar, ka bugi wannan dutse da sandaka. Sai Annabi Musa ya buga, fanfajara min husnata ashana, sai dutse da kekkece ƙofa 12, daman kabila 12 ce daban-daban Annabi Musa yake tare da su, kamar a ce da bare-bare da Fulani da Sakkwatawa da Kanawa da gashi nan dai kabila 12 ne ke tare da su. Kada alima kullu unasu mashrabun, lalle kowace al'umma irin ruwan ƙasa take sha, kowace al'umma ta sama shayinta, idan kowace shana suka ji ba ni ba ne sai su ƙara sake, kowane in ya samu irin ruwan ƙasar shi sai sha. Sai Allah ce kullu shi rizqila. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ruwan ne ma yake bubbugowa daga yatsunsa sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala man shaqqa lahu al-qamar, ya Allah ka salati ga Annabi Muhammadu wanda aka tsaga masa wata a nan kusa da harami ne, kusa da harami ne ga gidan aka yi masa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga baya ga wani katon dutse nan shine Jabal Abi Qubais. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira wata a gaban kafirai, wani ne shugaban abin kafirai ce yana so ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira wata. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira watan, watan da ya zo ya taho, ya zo ya juwa ya juwa, sannan ya rabe biyu, rabin ɗaya sauka akan kafaɗar Annabi ta dama, ɗaya ko tagu. Watan yana ce assalatu wassalamu alayka rasulullah, assalatu wassalamu alayka rasulullah, subhanallahi walhamdulillah, wato yana tasbihi yana kuma ma'ana yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi da ya zama gaba ɗaya mutane da yawa suka musulunta a wajen. Alhamdulillah, za mu tsaya nan sai a darasi na gaba. Allah mun gode ma, alhamdulillahi, alhamdulillah da ka ba mu iko muka zauna wannan waje muka fassara waɗannan salatai da suka fito cikin littafin Dala'il Khairat, littafin Imamu Jazuli. Ya Allah ka saka wa Jazuli alkhairi, ya Allah ka haɗa ruhin Jazuli da sina Rasulullahi, ya Allah ka haɗa gangan jikin Jazuli da sina Rasulullahi ran tashin kiyama. Ya Allah mu ma Allah ka shayar da mu wannan soyayya ta Annabi, ya Allah ka shayar da mu waɗannan ruwa na salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yarda da mu, ka samu daga cikin bayan ka yarda du. Allah ka sa hasken yardarka a gaban mu, Allah ka sa hasken yardarka a bayan mu, Allah ka sa hasken yardarka a daman mu, Allah ka sa hasken yardarka a hagun mu, Allah ka sa hasken yardarka a saman mu, ya Allah ka sa hasken yardarka a ƙasan mu, ya Allah ka sa hasken yardarka ya mamaye mu gaba ɗaya, zama ba a ganin mu sai da yardarka. Albarkacin sai na Rasulullahi, mun gode Allah, alhamdulillah, alhamdulillah.